Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokacin, al'ummar maza da mata. Wato shari'ar jihar Kano za a yanke hukunci tsakanin wato Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a Juma'a kenan, 12 ga watan Januwari shekarar 2024 a kotun koli. In ba ku manta ba, a can baya an yi shari'a makamancin haka, wato a Tribunal Court an ba wa wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna nasara, sannan kuma an kara kai kara wato kotun ɗaukaka kara wanda aka fi sani da wato Appeal Court, an kai kara, sannan kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne still an kara bashi wato nasara. A dama a doka, idan aka yi ta farko baka samu ba, za ka iya je gaba a yi ta biyu. In baka samu ba, haka zalika ka je kotu ta uku, wato which is wanda aka fi sani da kotun koli kenan. Da yawa jama'a suna kiransa da kotun Allah isa, wanda a gurin ne idan ka faɗi ka faɗi, duk inda za ka yi ka yi, amma ƙarshe za ka yi Allah ya isa na wurin. Saboda haka wato jama'a da yawa suna kira ga al'umma da kuma lauyoyi da alkalai cewa don Allah a wannan shari'ar za a yi ta ƙarshe, kotu ta yi adalci, ta yi adalci. Musamman jama'ar Kwankwasiyya suna faɗin kamar cewa wato su ba su zaɓi wani ba, Abba suka zaɓa a jihar Kano. Abba suka zaɓa a jihar Kano, saboda haka su a bar musu Abba ɗinsu a gwamnan jihar Kano. Haka zalika jama'ar Gandujiyya suna maganar kamar cewa wato Gawuna shi ya ci zaɓe, sannan aka musu wayo a lokacin wato ƙirga. Saboda haka Ubangiji Allah ya sa wannan hukuncin a yanke ta lafiya, wato 12 ga watan 1 shekarar 2024. Ubangiji Allah ya sa a gama lafiya. Assalamu alaikum.